Masu zuba jari a faɗin duniya sun shiga halin ha'ula'i sakamakon wannan yaƙi da ake gwabzawa a halin yanzu tsakanin Amurka, Isra'ila da kuma Iran. Wannan yaƙi ya bar su cikin asara mai tarin yawa da ɓacin rai. Tun bayan ɓarkewar rikicin, kasuwannin hannun jari na ƙasashen duniya sun yi ƙasa warwas, inda wasu kamfanonuwan suka yi asarar kusan kashi 8% na darajarsu baki ɗaya. Duk da cewa a jiya an ɗan samu sauƙi, kasuwa ta ɗan farfaɗo da kashi 1 tak. Wannan ba komai ba ne idan aka kwatanta da ɗimbin dukiyar da ta riga ta salwanta. Sannan yayin da kasuwannin duniya ke girgiza, tsoro ya mamaye zukatan 'yan kasuwa, akwai wata haja guda ɗaya tilo da ta ƙi girgiza, wacce ta yi tur da duk wata barazanar yaƙi, ta kuma tsaya ƙyam kamar dutse. A yayin da komai ke durƙushewa, Bitcoin ya zarce kowace irin haja wajen daraja a kasuwa a halin yanzu. Ya wuce kasuwar S&P 500, sannan ya wuce kasuwar Nasdaq, har ma ya zarce zinare wanda aka saba dogara da shi a lokutan tashin hankali. Domin fahimtar wannan yanayi mai ban mamaki, ya zama dole mai duba na tsanaki kan yadda lamura ke tafiya a kasuwannin duniya. A halin yanzu farashin Bitcoin yana kusan dala 72,000. Wanda abin lura a nan shine wannan kuɗi na yanar gizo ya ƙara daraja ne a daidai lokacin da sauran kadarori ke faɗuwa ƙasa warwas. Tun bayan fara wannan yaƙi, darajar Bitcoin ta ƙaru da kusan kashi 14%, wanda wannan yana faruwa ne a daidai lokacin da ake ganin tashin hankali a sassan duniya daban-daban, lamarin da ya saba wa dukkan hasashen masana tattalin arziki. Al'adar kasuwanci ta duniya, idan yaƙi ya ɓarke ko kuma aka shiga yanayi na rashin tabbas, masu zuba jari kan gudu daga kadarori masu haɗari irin Bitcoin, sukan karkata alaƙarsu zuwa ga kadarori masu tabbas da muhimmanci kamar zinari. Amma sai dai a wannan karo lamarin ya sha bamban. Bitcoin ba kawai yana gogayya da zinare ba ne, a'a, ya riga ya doke zinare wajen bayar da riba ga waɗanda suka mallake shi. Wannan yana nuni da cewa akwai babban sauyi da ke faruwa a tsarin tattalin arzikin duniya, wanda ya zarce hasashen masana da suka saba yi a baya. Sai dai tambaya mai muhimmanci a nan ita ce, me yasa a cikin wannan yanayi na tsoro da fargaba Bitcoin ya zama mafaka maimakon zinare? Idan muka yi duba na tsanaki, za mu ga cewa akwai wasu manyan dillalai guda biyu da ke haddasa wannan tashin gwauron zabin. Na farko shine irin maƙudan kuɗaɗen da manyan kamfanoni ke zubawa. Na biyu kuma shine yadda wasu ƙasashe da ke ƙarƙashin takunkumi ke amfani da wannan kafa domin tsira. Sai dai tambaya mai muhimmanci a yanzu ita ce, shin muna ganin farkon wani zamani ne wanda kuɗin yanar gizo zai maye gurbin zinare a matsayin ma'ajiyar dukiya a lokacin yaƙi? Ko ko wannan wani mataki ne na wucin gadi kafin kasuwa ta sake juyawa? Waɗannan su ne tambayoyin da ke yawo a zukatan masana a halin yanzu. Amma abin da ya fito fili shine Bitcoin ya daina zama abin wasa na matasa masu jini a jika. Yanzu ya zama wani makami na tattalin arziki da ake amfani da shi ta hanyoyi mabambanta, daga manyan ofisoshin Wall Street zuwa ƙasashen da duniya ta ware. Bari mu koma kan tambayar su waye ainihin waɗanda suke sayan Bitcoin a wannan lokaci. Bincike ya nuna cewa ba ƙananan 'yan kasuwa ba ne ke tafiyar da wannan kasuwa a halin yanzu. Mafi yawan masu siyansa a yanzu su ne manyan kamfanoni na duniya da asusun zuba jari na ƙasa da ƙasa. Kuma dabarar da suke amfani da ita akwai matuƙar ƙwarewa a ciki. Ba sa zuba kuɗaɗensu gaba ɗaya lokaci guda, suna siya ne a hankali, lokaci bayan lokaci, a duk lokacin da suka ga farashi ya yi daidai da bukatunsu. Suna yin wannan sayayya ne ta hanyar wani tsari da ake kira ETFs, wato Exchange Traded Fund. Ga masu sauraro da ba su san menene ETF ba, ana iya kwatanta shi da asusun gamayya ko mutual fund, amma na musamman domin kuɗin yanar gizo. A cikin wannan tsari, ƙwararrun masana harkar kuɗi ne ke kula da asusun. Masu zuba jari na sa kuɗaɗensu, sannan asusun ya sayi Bitcoin a madadinsu. Wato mai zuba jari bai riƙe Bitcoin ɗin a hannunsa kai tsaye ba, ya mallaki wani kaso ne na asusun. A halin yanzu da muke magana, ana gudanar da hada-hadar kuɗaɗe masu yawan gaske ta wannan hanya. An zuba kimanin dala biliyan 1.5 a A cikin irin waɗannan asusun na ETFs, wanda wannan shine ɗaya daga cikin manyan dalilan da suka sa farashin Bitcoin yake faɗuwa duk da rikicin da ake ciki. Amma fa ba Wall Street kaɗai ke taka wannan rawar ba, wani ɓangare mai matuƙar ɗaukan hankali a wannan labari shine ƙasar Iran. Duk da cewa yawan kuɗaɗen da Iran ke sarrafawa ba su kai na manyan ƙasashen yamma ba, amma ƙasar Iran ta zama babbar 'yar wasa a kasuwar kuɗin yanar gizo. Bayanai sun nuna cewa a daidai lokacin da yaƙin ya ɓarke, an samu tashin gwauron zabi wajen fitar da kuɗaɗe ta hanyar crypto a cikin ƙasar ta Iran. Bari in kawo muku wasu alƙaluma masu ban tsoro. Kimanin dalar Amurka miliyan 2.300 aka fitar daga kasuwannin crypto na Iran cikin ƙanƙanin lokaci. Babban dandalin hada-hadar crypto na ƙasar, wanda ake kira da NOEX, mai ɗauke da masu amfani da shi sama da mutum miliyan 11, ya ga ƙaruwar fitar da kuɗaɗe da kusan kashi 700, wanda waɗannan kuɗaɗe sun fita ne nan take bayan hare-haren farko na yaƙin sun fara. Sai dai tambaya shine, ina kuɗaɗen suka tafi? Akwai rahotanni daban-daban da ke yawo. Wasu na cewa an fitar da kuɗaɗen ne zuwa kasuwannin crypto na ƙasashen ƙetare. Wasu kuma na cewa an ɓoye su ne a cikin asusun da ke cikin gida. Amma wani rahoto mai ƙarfi ya nuna cewa sun tafi zuwa wasu wallet ko asusun ajiya na yanar gizo wanda ba a san masu su ba, sannan kuma ba za a iya bin sahunsu ba. Masana da dama sun yi ittifaƙin cewa rukuni biyu na mutane ne suka yi wannan aiki. Na farko, talakawan Iran da ke ƙoƙarin kare dukiyarsu. Na biyu kuma, hukumomin gwamnatin Iran masu alaƙa da jihar, waɗanda ke amfani da Bitcoin wajen juyar da kuɗaɗe. Masana na cewa gaskiyar maganar ita ce, Iran ta gina wannan tsari ne saboda larura. Ƙasar ta shafe shekaru da dama tana ƙarƙashin takunkumin tattalin arziki na Amurka. An cire ta daga tsarin banki na duniya kuma ba ta da damar yin amfani da dalar Amurka. Saboda haka Iran ta gina wata sabuwar hanyar hada-hadar kuɗi ta bayan fage. Tun shekarar 2019 gwamnatin ƙasar ta halattar da harkar Bitcoin a hukumance. Sannan kasuwar kuɗin yanar gizo ta Iran ta kai darajar kusan dalar Amurka biliyan 7.8, wasu ma na cewa ta kai biliyan 10. Wanda babban ɗan wasan a duk cikin wannan harkallar ita ce rundunar juyin juya hali, wato IRGC ta Iran. Rahotanni sun nuna cewa a shekarar da ta gabata IRGC ta fitar da kuɗi kimanin dala biliyan 3 ta hanyar kadarori irin su Bitcoin. Haka zalika, babban bankin ƙasar Iran ma ya sayi kuɗaɗen yanar gizo na sama da dalar Amurka miliyan 500. Kenan a taƙaice, ba manyan attajiran Amurka da Turai ba ne kaɗai ke sayan Bitcoin a halin yanzu, har ma da ƙasashe irin su Iran waɗanda duniya ta yi wa ƙawanya suna amfani da shi. Bambancin kawai guda ɗaya ne: masu zuba jari na duniya suna neman ƙarin riba ne, yayin da ƙasar Iran kuma ke neman hanyar tsira da rayuwarta ta fuskar tattalin arziki. Wannan shine ainihin labarin Bitcoin a shekarar 2026. Haja ce ta neman riba ga masu hannu da shuni, sannan a gefe guda kuma igiyar tsira ce ga gwamnatocin da ke fuskantar matsin lamba. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun cikakkun rahotanni tare da bincike mai zurfi dangane da abin da ke faruwa a duniya. Sannan kada ku manta da subscribing da liking.